Yanzu kowa ya je ya shiga niyya ya fito da haramarsa, za mu shiga mai sallar la'asar. Kafin nan mu fito sai mu tafi. Dan lokacin ya matso, kafin a yi wanka a shirya, masu yan hirami wanda suke da shi dai a shirya a fito. La'asar ta yi sai mu yi sallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم. Kamar yadda za ku biyo mu yanzu a wannan guri da muka zo na hirami, a nan ne ake harama na aikin umara idan aka fito daga garin Madina cikin gari. A wannan miƙati ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki haramarsa. Saboda haka duk mutumin da ya zo ta Madina, to wannan miƙati shine miƙatin mutanen Madina wanda suke ɗaukar harama a wannan miƙati. Ku biyo mu mu shiga ciki domin ku ga yadda abubuwan suke da kuma yadda tsarin yake da yadda ake ibada na ɗaukar harama. Ku biyo mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da shirin shi na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunan. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani nan miƙati kenan na mutanen Madina. A yanzu mutane sun tsaya za a yi wanka kamar yadda aka sani bisa tsari na sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan miƙati ne manzo Allah yake tsayawa, kuma idan an tsaya za a yi wanka, za a yi harama, za a yi nafila raka'a biyu. Daga nan mutum zai fara labbaik Allahumma labbaik har zuwa Makka. Idan ka yi bacci ko kuma bacci ya ɗauke ka, ba damuwa ba ne, za ka iya ci gaba da taraddadawa a kan maganar. So maza, abin da ake so maza su yi shine ba a sa wando, ba a sa safa, ba a sa hula, daga gyauto sai mayafi. Abin da aka san namiji zai yi kenan. Sannan kuma innal muhrimu la yatatayyab, wanda ya harama, mata da maza gaba ɗaya ba sa sa turare, ba a rufe kai. So wannan shine ka'ida. Amma su mata za su sa kayan da duk ya sawwaka wanda zai rufe jikinsu, amma ba sa turare insha Allah. So kamar yadda kuke gani, mun riga mun shigo, yanzu za a shiga aje a yi wanka, sannan a ci gaba da talbiya. In aka yi raka'a biyu, daga nan mutum zai ɗauki niyyarsa ta umara insha Allahu. Ku biyo mu kuma domin mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke tafiya. Alhamdulillah, wannan shine gurin miƙati kamar yadda kuke gani, ga al'umma nan na ƙasa daban-daban, na gari daban-daban da suke ɗaukar harama. Wannan gaba ɗaya ɓangaren mata ne da gurin wankansu da kuma gurin da suke shiga su nafila raka'a biyu kamar yadda yake a sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So wannan shine gurin mata. Nan kuma inda muka dosa shine gurin maza, inda mutum zai yi wanka. In ya yi wanka sai ya zo ya yi raka'a biyu na nafila insha Allah. To ga banɗaki na maza kenan nan. Wannan shine banɗaki na maza, ga kuma gurin da maza suke nafila insha Allah. Labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan shine miƙati kamar yadda aka gani. Bayan Allah za su zo su yi raka'a biyu. Idan suka yi raka'a biyu, za su ɗauki niyya a wannan miƙati na mutanen Madina. Sannan kuma sai a ci gaba da talbiya insha Allah.
Al'umma sun fito daga masallaci na ɗaukar harama da niyya. Yanzu za a tafi kuma hau mota a ci gaba da talbiya kamar yadda yake a bisa tsari na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga ƙofar shiga, ga ƙofar fita. Masu kallon mu, ku ci gaba da bibiyan mu a Tilawa TV domin kawo muku abin da zai sa muku farin ciki. Kamar yadda muka yi alkawari, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri kai tsaye ta yadda kuma za ku ji daɗin kasancewa da wannan umara ta azumi da ake saukewa insha Allah. A ci gaba da bibiyan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, duk wanda bai zo ba, Allah subhanahu wata'ala ka ba su ikon zuwa. Allah ka ba su ikon zuwa. Duk wanda yake da buri da bege na zuwa wannan ƙasa, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ka ba shi ikon zuwa. A ci gaba da bibiyan mu.